Ga waɗannan tarin musulmai, kwanakin aikin hajji na a matsayin tafiya ce mai mahimmanci ta ibada. Suna mafarkin rayuwa mai tsarki don cika guda daga cikin gimshiƙan addinin musulunci. Wato na biyar daga cikin waɗanda ya shata shine aikin hajji.
هذه فرصة يعني.
Wannan dama ce wacce ba za ta sake dawowa ba a rayuwa. Na jima ina jiranta, kuma alhamdulillahi da ya sauwaƙa mani zuwa wannan wuri don yin addu'o'i domin ƙasarmu da masoyanmu. Aikin hajji na daga cikin jerin ibadun da ake share tsawon kwanaki ana yin su ciki da wajen birnin Makka, inda masu ibada ke fuskantar tsananin zafi wasu lokuta. Ba sabon abu ba ne mahajjata su fuskanci zafin rana da ka iya musu illa, amma gwamnatin Saudiya ta ce ta tanadi matakan da suka kamata.
To mitigate the risk of heat.
Don rage raɗaɗin zafin, mun yi aiki tukuru kan abubuwa daban-daban. Mun ƙara wurare masu inuwa da faɗaɗa hanyoyi fiye da marabba'in mita 50. Haka kuma mun kafa na'urorin da ke fesa ruwa mai sanyi sama da 400.
Water cooling units.
Gwamnati ta ce ta yi amfani da sabbin fasahohi na zamani domin sauwaƙa zafin na bana. Tana amfani da fasahar wucin gadi ta AI wajen tafiyar da taro ko cunkoson jama'a. An girke dubban injina da ke feshin ruwa domin sanyaya yanayi da inganta lafiyar mahajjata. Ya ce na fara hajji na farko a shekarar 2015. A wannan shekara ta 2025 na lura da hanyoyin da aka samar waɗanda suka fi tsari da na baya, inda komai ya fi kyau a yanzu.
كل شيء من أفضل إلى أفضل، اللهم لك الحمد.
Gwamnatin Saudiya ta ce ta hana mutane kimanin 2,700 shiga Makka saboda ba su da izinin hukuma. A kowace shekara dubban mutane suna tururuwar yin aikin hajji ta hannun kamfanonin hajji na bogi. Wannan yana hana samun walwala ga mahajjatan da suka je akan hanya ta ka'ida, musamman ma wuraren sanyaya ɗakunansu da kuma rage kaifin cunkoso da ake fuskanta na tarin jama'a.